To, assalamu alaikum jama'a, gurguje barkanmu da warhaka. Wanda kuka sani ni ne Ashir Idris Mai Wushirya. Kamar yadda kuka sani, wasu abubuwan da suke ta faruwa na wannan sabgar tsakanina da yar guda ɗaya wacce muke videos na comedy da ita, akan kuskuren da ya biyo kan layin aikin mu, aka neme ni daga sanso, aka kira ni, aka ce min in je, dan ni ba kamo ni ma aka yi ba, aka ce in kai kaina. Na je na kai kaina. To an akan za a yi adalci, za a yi min sassauci, saboda sun gani sun ce abin bai wani wannan ba, kawai dai za a dan gyara min ne, tunda na ga akwai wa'anda da dama sun yi wani abin da ya fi ma wannan din, kuma aka ɗaga musu kafa, ban ga an kai su wannan ba, aka wuce gurin aka yi. To amma ni na ban san me yasa ya haka ba. Dan haka wannan magana da ake ta maganar aure, wallahi ko lauyoyi na ba da wannan ɗinsu na amsa zan yi aure ba, saboda sun san bana so. Kawai saboda ni gaskiya ina na ji tsoro ne akan wannan case ɗin, saboda an nuna za a min wannan, za a yi min abu wanda dai ba na tare da na an tozarta ni ko wani abu ba. To su kuma ƴan uwana abin da suke ta wannan, in ma aure zan yi, su me rayuwarsu? Kaf gidanmu ne ƙarami, ya za a ce za a yi min auren hukuma ko wani abu, har abokai na su fara min dariya, ko ana min ga an min auren dole in zo in ma firgice wadda zan yi nadama abin da wanda ya fi wancan. Kuma maganar kuɗi na contribution da ake tarawa wasu, ba wani sisi da ya zo gurina ko na ce a bani. Don haka duk wani wanda ya san ya tura kuɗi ta hannun kowaye, to wallahi ni dai ba da yawuna ba. Kuma waɗanda suka san sun karɓi kuɗi ma, ni na sadaukar da wannan kuɗi ga gidan marayu ko kuma a kai prisoneroni a raba musu, a siya musu wani abin. Amma ba wani kuɗi. In ma aure ne wannan, Allah ya yi zan yi ko kuma za ta yi, kuna da yancin da zan fito wannan in gaya muku, in ce in kuɗin da zai iya taimakon ta ya taimake ta, tunda abar taimako ce. Yarinyar nan tana cikin wani hali, ba gata gare ta ba sai Allah, sai jama'ar gari da Allah ya dora suke tausaya mata. Ni ma kuma tausayi ne yasa na janyo ta jikina. Kuma ina godiya da hukumar Malam Aminu Daura, saboda ko ubana ne yake kan wannan kujerar, wallahi iya abin da zai min kenan. Ya fahimce ni, ya min nasiha, ya yi min menene abin da na gagara samu a baya. Kuma ita ma alƙaliyar da ta yi min shari'a akan wannan case din, ina godewa sosai, saboda da farko wallahi da muka je ofis ɗinta da muna da tana min wannan, da tana alƙalancin a lokacin, wallahi tallahi cikin raha da farin ciki komai haka take yin sa. Bata ɗauki abin a wannan ba, kawai dai ta nuna za ta min wannan, tunda ta gana amsa laifina, ta ce ta min sassauci. To sai kuma daga baya abin sai ya zo ya canza, amma ni kaina na san ta min wannan, kuma ina godiya yawa. Kuma ɓangaren wai kuɗi da wasu ke tara, wai ana cewa an kai wani, wallahi duk wanda aka kuka ɗau kuɗin kuka ba su, wallahi ko dai su kai gidan marayu ko su kai wannan, amma dai cinye kuɗi za su. Ni dai ba ni da alaka da wannan. Ba ku gani a page ina na sa na ce zan yi aure ba, ba ku gani na wannan ba. In ma aure zan yi, ni yanzu ina da raɗin kaina, in Allah ya sa na ga dama ina da san zan yi auren, sai in sa ƴan uwana sai su a wannan lokacin da kaina, sai ku ji na fito ne muku bayani. Amma ni yanzu ba ni, wallahi tsoro ne gaba ɗaya ya sa a wannan case ɗin, kuma ban bi shawarar lauyoyi na ba, tunda sun ce kar in amsa, suka ce kar ka zo kai abin da na dama za ta biyo rayuwa. To gashi dan ƴan abokai na ma kaɗai sun ishe ni a yi min gori ana cewa na je na auro, an min auren dole ko wani abu. Sai na ga ƙara a ce ko ba ko santa nake, ƙara a ce iyayenta, ita ma yarinya kuma ba ta so, ta ce ya kamata a ce ita ma yadda ake auro kowace ya a je ita ma a auro ta a gidan iyayenta. Wannan shine abin da na sani. Don haka jama'a masu fatan alkhairi da masu shiga addu'a da masu meye da masu taimakon ma na kuɗin dan su taimaki yarinyar nan, wallahi mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci. Kuma kuskure da muka yi, muna ƙara bawa mutane haƙuri akan waɗansu abubuwa wanda insha Allah ba ta ƙara faruwa ba. Kuma muna godiya sosai sosai ga wannan babban hukuma. Kuma ni wallahi ko shi wanda ya ƙara yi wannan, wallahi ni ban san shi ba. An ce min dan fim ne, na ce ni to yan fim in dai ba na yanzu ba, wallahi ban san kowa ba sai irin sababbi. An ce tsofaffin yan fim ne, sai aka ce min ma kwanan nan ai sun yi waƙa da Aciya, wace ce, na manta. To kun gani, wallahi ban san shi ba. To sai na dinga tunanin, to da na san shi ma shine zai in ce ko dai na taɓa mai wani abu, kuma na san ban taɓa mai wani abu ba. To ban ma san shi ba, ashe wai shi ma tsohon dan fim ne, shine mai ƙungiya. Ni na zaci wallahi gwamnatin jihar Kano ce a ce shi wannan. Kuma ni da kuma dama Malam Aminu Daura shi ya fara sa a kira ni. Ni kuma ganin wa'ancan sun riga fara kira na, sai na fara zuwa gurinsa. Amma inda haka na san wannan abin ne zai faru, ai kwamma in tafi kai tsaye gurinsa, na san hadisai ne zan sha da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu mai musguna min. Kwana na 20 a rufe akan wannan case din ana ta yi. To yanzu cikin ikon Ubangiji, ni dai ina godiya ga wannan kotu da kuma wannan ƙungiya ta Hizba. Allah ya ci gaba muku da jagoranci yadda kuke kullun sabalan akan ayyuka. Gashi nan ana ta yi akan aure, tunda na je kisa-kisan da ake kenan, su gyara aure, su yi sulhu, su yi me, bai san komai ba, wallahi a rufe aka je mai da shi. Shi wannan tsohon ɗan fim ɗin dai da kuka ce aka ce mene, eh, shine ikai. Ni kuma ba ni da ikon yin magana.
Mu ba masu kuɗi bane, kuma mu gidanmu ba 'yan siyasa muka sani ba wani wanda muke, amma da ke Allah almusawwiri sai ya turo nasa wannan ɗin. Alƙaliya kuma abin da ake so ta yi min kuma mata, wallahi wallahi ta tausaya wa rayuwa ta ce tunda yaro ya amsa babu wani abin da za a yi na wani wannan ɗin shi. To sai daga baya kuma sai abu ya canza. Don haka magana kuɗi, wallahi duk wanda kwasan kun ba wani kuɗi ya baku kuɗin ku, za ku je ku karɓi kuɗi ku riƙe.